الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Sarki ya tabbata wa Allah, sarkin da ya saukar da Alƙur'ani mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ya saukar da shi bisa babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, dan ya kasance mai gargaɗi a tsakanin talikai da Alƙur'ani.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Shine Allah da mulkin samai da ƙasa ya tabbata a gare shi, bai riƙi ɗa ba, bai riƙi kuma abokin tarayya cikin mulkinsa ba.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Shine sarkin da ya halicci komai kuma ya gwargwada komai gwargwadawa.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Suka riƙi ababen bauta na gumaka ba Allah ba, suke bautawa abin da baya iya halittar komai, su ne ma da ake halittar su.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Ba sa mallakar abin da yake a cikin kawukansu su gumakan, ba sa mallakar ijiye kansu cuta ko su mallaki jawo kansu wani amfani, ba sa mallakar mutuwa ko rayuwa ko kuma tashi. Saboda haka dan me za a bauta musu?
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون.
Kafirai suka dinga cewa shi Alkur'ani bai kasance ba sai ƙarya ce wadda wai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zama shine ya zo da ita, waɗansu mutane kuma daban suka dinga taimakonsa akan kawo irin Alkur'anin.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Allah ya ce wallahi sun zo da zalunci da ƙarya a cikin wannan abin da suka faɗa.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Suka dinga cewa Alkur'ani surutai ne irin na mutan da, wanda wato ya je ya juyo su sallallahu alaihi wasallama, wanda ake masa shiftarsa a cikin safiya da yammaci.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Shi ne Allah da yake sane da asirin da yake ɓoye a cikin samai da ƙasai, shi ya saukar da Alƙur'ani.
إنه كان غفورا رحيما.
Wallahi Ubangiji ya tabbata mai gafara ga muminai, mai rahama a gare su.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Suka ce wai wannan wani irin manzo ne wanda yana cin abinci irin yadda muke ci, sannan yana tafiya a cikin kasuwanni, ina zuwa yana siyo buƙata, in ta kama shi ma sai ya je kasuwa. Wannan irin manzo ne haka?
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Suka ce wai me yasa ba a sako masa da mala'ika ya dinga masa yana gaskata shi ba, da abin da ya faɗa sai mala'ika ce eh, gaskiya ne, da gaske yake, ko kuma
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Ko kuma a sauko masa da taska daga sama wadda zai zama za ta wadatar da shi, ba sai ya je kasuwa ba, da abin da yake buƙata wato a nan inda yake ɗin nan, a nan zai wannan buƙata tasa, ba sai ya je kasuwa ba. Ko kuma a ce yana da gona wadda zai dinga ci daga cikinta, ba sai ya je kasuwa ya siyo abincin da zai ci a cikin kasuwa ba.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Zalimai suka dinga cewa mumine ba sa bin kowa sai mutumin da yake a barin jaye kan hankalinsa.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Ba gani yaya suke sanya maka misalce misalce, sun ma kasa tsayawa kan wata tuhuma guda ɗaya, saboda abin ya zama kame kame. Sai wani lokacin su dinga cewa da kai a barin jaye kan hankalinsa, wani lokacin su dinga cewa da shi matsafi, wata ran su ce masa boka, wata ran su ce masa wato mai kirkira, wata ran su dinga cewa da shi mara hankali. Sun rasa ma wata tuhuma guda ɗaya da za su tsaya a kanta, saboda duk abin ƙarya ce da kame kame.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Sarki ya tabbatar wa Allah, sarkin da in ya ga dama sai ya baka abin da yake mafi alkhairi daga wannan abin da suke faɗa, daga wannan taskar, daga wannan gonar, ya baka gonakai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su a cikin duniya, ya zama duk abin da kake nema yana cikin su, ya sanya maka kuma wato manya-manyan gidaje.
بل كذبوا بالساعة.
Dai sun ƙaryata ne da alƙiyama.
وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Mun tanadi wutar sa'ira ga wanda ya ƙaryata da tashin alƙiyama.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Idan jahannaman nan ta gansu da guri wanda yake mai nisa, sai su dinga jin zaɓaɓɓaka da ƙaraji daga cikinta.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
In aka jefa su a cikin wuta zuwa guri wanda yake abin kuntatawa, suna ɗaure a cikin maruruwa na ƙarfe, sai su dinga cewa ya halaka su, ya halaka su, ya halaka su.
لا تدعوا اليوم ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Sai a ce da su a yau ai ba halaka ɗaya za ku kirawo ba, halakoki da yawa za ku dinga kirawowa.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
To ce ne musu wannan shi ya fi alkhairi ko ku aljannar dawwama, aljannar zama wadda aka yi wa ma'abota tsoron Allah alƙawarinta?
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Ta kasance sakamako makoma gare su.
لهم فيها ما يشاءون خالدين.
Abin da suke nema ya tabbata gare su a cikinta, su masu dawwama ne cikinta, ba za su fita ba har abada.
كان على ربك وعدا مسئولا.
Wannan abun ambato ya tabbata alƙawari ne abin tambayo nan ga Ubangijinka.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟
Ran da muke tashin su da abin da suke bautawa na gumaka ba Ubangiji ba, sai su dinga cewa yanzu ku ne kuka batar da wayannan bayin nawa ko ku dai su suka bar da kansu?
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء.
To sai su dinga cewa tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, bai kamata a ce mun riƙe ababen bauta ba kai ba.
ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Sai dai Ubangiji kai ne ka jiyar da su daɗi da su da iyayensu har ya zama suka mance da wa'azin da ake musu, suka bar imani da Alkur'ani, suka zama mutane halakakku.
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا.
Wallahi sun karyata ku a cikin abin da kuke faɗa, a yau ba za su iya samun ikon da za su kawo da kansu azaba ba, ko su samu taimakon da za su taimaka musu su hana musu wannan azabar.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Duka wanda ya shirka daga cikinku za mu ɗanɗana masa azaba mai girma.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Ba aiko gabanka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama na mursalai face sai sun kasance suna cin abinci kuma suna tafiya a cikin kasuwanni su biya buƙatar su abin da suke so. To kai ma kamar su kake.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة.
Mun sanya shashin ku jarraba ne ga shashi, wanda yake mawadaci jarraba ne ga wanda yake marashi, mara lafiya jarraba ne ga mai lafiya, maɗauki jarraba ne ga wanda yake makaskanci.
أتصبرون؟
Magani za ku jure?
وكان ربك بصيرا.
Ubangijinka ya kasance mai yawan ganin wanda zai juriyar da wanda zai raki.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نري ربنا.
Waɗanda ba sa ba da gaskiya da gamuwarsu da Ubangiji ran alkiyama suke cewa don me ba a saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato mala'iku ba, ko kuma su ga ubangijinsu.
لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Me yasa ba a saukar musu da mala'iku ba su zama su ne manzanni ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma su ga ubangijinsu? Suka girman kai ga barin karɓar gaskiya, girman kai mai nisa.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
A ran da suke ganin mala'iku babu albishir a wannan rana ga ma'abota kafirci.
ويقولون حجرا محجورا.
Sun kasance suna cewa suna neman tsari abin tsarewa gare su.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Muka gabato zuwa duk abin da suka aikata na aiki ko mai kankantarsa, kamar sadaka ko sada zumunci ko taimakawa bako ko wani abu irin wannan, muka mai da shi misalin kamar ƙurar taga a bashekewa.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Yan aljanna a wannan rana su ne mafiya gurin shaƙatawa kuma su ne mafiya kyan makoma.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Cewa da gizagizai aka sauko da mala'iku saukarwa.
الملك يومئذ الحق للرحمن.
Mulki tabbatacce a wannan rana ya tabbata ga Allah Ar-Rahmanu.
وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Rana ta kasance rana ce ma'abociyar tsanani ga kafirai.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ran da azzalimi shine mushriki Uqbatu dan Abi Mu'aidin yake sa hannu yake cije wato hannunsa a cikin bakinsa, ina cewa ina ma ya riƙe tafarkin shari'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Uqbatu dan Abi Mu'aidin Da ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wani shaidanin mushriki wanda ake kiransa Ubayyu dan Khalafu shine ya dinga bi yana yaudarsa, yana yaudarsa, sai da ya sa ya warware wannan imanin nasa. To Allah yake cewa ran alkiyama zai dinga sa hannunsa a baki yana cijewa, yana cewa ina ma yadda ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma ya ci gaba da imanin nasa, ya warware shi ba.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Zai dinga cewa ya halaka sa, ina ma bai riƙi wane ya zama shine badaɗinsa ba a duniya, shine Umayyu dan Khalafu wanda ya kawar da shi gaban imanin nasa.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
Zai dinga cewa wallahi Ubayyu dan Khalafu ya batar da shi gabarin wa'azantuwa da Alqur'ani lokacin da wa'azin ya zo masa.
وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Shi shaidan ya kasance mai yawan tabarwa ne ga mutum.
وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Martaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai ga cewa wato a cikin yan wuta ma akwai wanda ana kona su a sannan kuma suna nuna damar su akan cewa me yasa ba su bi hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Domin shi wannan Uqbatu dan Abi Mu'aydin zai dinga faɗan wannan ne a san da ake masa azaba. Zai dinga cewa ina ma san da ya imani da shugaba sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, ina ma ya zarce kan imanin nasa, ina da dama akan haka. Manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Ubangiji na, wallahi mutane na sun riƙi wannan Alƙur'ani abin ƙauracewa, ba sa aiki da abin da ke cikinsa, ba sa karanta shi.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
Irin haka ne muka sanya wa kowane manzo magauta daga mushrikai, saboda haka sai kai juriya irin yadda na gaban ka ma suke haƙuri.
وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Ubangijinka ya isa mai shiryawa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama, mai taimako a gare ka bisa magautanka.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Kafirai suka dinga cewa me yasa ba a saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani jimla guda ɗaya ba, irin yadda aka saukar da Taura gaba ɗaya, Injila gaba ɗaya, Zabura gaba ɗaya, amma shi da aka tashi bashi nasa sai dinga sauka a cikin shekara 23.
كذلك لنثبت به فؤادك.
Allah ya ce haka ɗin dai, haka muka saukar maka da shi kaɗan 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 cikin shekara 23 don mu tabbatar da zuciyarka da shi.
ورتلناه ترتيلا.
Muka dinga jera ma'anoninsa da kuma karatunsa jerawa.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Ba za su zo maka da wani misali ba ya sallallahu alaihi wasallam a cikin ɓata lamarinka, face sai mun zo maka da gaskiya wadda za ta share wannan misalin da suka kawo na ɓata Alƙur'ani, mafi kyan fassara, mafi kyan bayani.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Wanda ake tashin su a bisa fuskokinsu ana kora su zuwa jahannamu, su ne mafiya ɓacewar tafarki.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Wallahi mun bai Annabi Musa Attaura, sannan mun sanya dan uwansa Annabi Harun waziri, mataimaki a gare shi.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Muka ce da su ku tafi ku biyu, Annabi Harun da Annabi Musa, ku je zuwa mutane da su kareta da ayoyin mu, su ne Fir'aun da shi da mutanensa. To sai suka kareta su, sai muka halakar da su halakarwa.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية.
A ambaci mutanen Annabi Nuhu sanda suka kareta manzannin Ubangiji, ma'ana sun kareta Annabi Nuhu, sai zama kamar sun kareta annabawan ne baki ɗaya, domin duka annabawan sun haɗu akan cewa sun zo da abu ɗaya ne, shine la ilaha illallah. Dan haka idan mutum ya kareta ɗaya a cikin su, to dukkaninsu ya kareta su baki ɗaya. Shi yasa Allah yake cewa idh lamma kazzabu rusula, sannan suka kareta manzanni baki ɗaya. To sai muka nutsar da su, muka halakar da su baki ɗayan su, muka mai da su aya ne ga waɗanda suke bayan su.
وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Mun tanaji azaba mai raɗaɗi ga zalimai.
وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Mun halakar da Adawa, mun halakar da Samudawa, mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Hudu da mutanen Rasu, su ne mutanen Annabi Shu'aibu, an ce kuma mutanen Annabi Hanzalatu dan Safwanu. Rijiyar da suke bauta a gefenta sai ta zama ta wawake, ta faɗa da su gaba ɗaya suka mutu.
Da waɗansu jama'a daban waɗanda suke suna da yawa wanda muka baka labarin su ba baka labarin su ba.
وكلا ضربنا له الأمثال.
Kowanne mun dinga sanya misalce misalce a gare su.
وكلا تبرنا تتبيرا.
Kowannen su mun halakar da su halakarwa saboda ƙaryata annabawansu.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء.
Wallahi mutanen Makka sun wuce ta gaban mutanen alƙarya wanda aka yi musu ruwan azaba. Mutanen Annabi Ludu kenan.
نعم، أفلم يكونوا يرونها.
Dan me ba su kasance suna ganin wani alƙarya ta mutanen Annabi Ludu ba, su ga irin abin da waɗancan mutane suka yi, Allah ya halakar da su, musu ma gashi suna kan wannan abin, shine ƙaryata annabi.
بل كانوا لا يرجون نشورا.
Wanda sun kasance ba sa tsoron tashi gaban Ubangiji.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا.
In sun ganka ya sallallahu alaihi wasallama ba sa riƙonka sai abin izgili gare ka.
أهذا الذي بعث الله رسولا.
Cewa yanzu wannan ne Allah ya aiko manzo zuwa gare su.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها.
Suna cewa wallahi sun ya kusa ya batar da su gabanin bin gumakansu ba dan sun yi juriya kan bautar gumakan ba.
وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Ran da suke ganin azaba, a ran nan za su gane wane ne wanda yake mafi bacewar tafarki.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه.
Wani labarin wanda wato ya mai da wato son zuciyarsa, wato ya mai da Allahnsa shine son zuciyarsa.
نعم.
Yanzu wannan ina kan daidai? Eh.
أفأنت تكون عليه وكيلا.
Wanda yake akan wannan tsarin, ya sallallahu alaihi wasallama, ka kasance wakili mai kiransa zuwa shari'a? A ba za ka iya ba. Man ittakhadha ilahahu hawa, wato ittakhadha nan fi'ili ne mudari'i wanda yake da maf'uli guda biyu, ittakhadha ilahahu hawa. To amma sai aka ɗauki maf'uli na ɗaya da maf'uli na biyu, sai aka ɗauki maf'uli na biyu aka dawo da shi, idan shine a matsayin maf'uli na farko. Aka ɗauki na farko aka tura shi baya, idan shine maf'uli na biyu. Domin idan sai an yi haka din sannan ma'anar za ta fita yadda ake so. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, wato man ittakhadha hawahu ilahahu. Ba ni labarin wanda ittakhadha ya riƙi ilahahu Allahnsa, hawahu shine son zuciyarsa. To kuskure shine wanda ya mai da son zuciya Allah, man ittakhadha hawahu ilahu, wanda ya mai da son zuciya wato Allah shine son zuciya, shine mai kuskure. Amma wanda ya mai da son zuciyarsa Allahnsa, wannan mai kuskure ba. Son zuciyata, abin da zuciyata take so shine Allah na, ai ba kuskure ba ne wannan. Amma mutum ya mai da kuma son zuciya shine Allah, to wannan shine kuskuren. Eh, saboda haka sai a ce ba ni labarin wanda man ittakhadha, wanda ya riki wato hawahu son zuciyarsa, ilahahu shine Allahnsa. Yanzu wannan wanda yake wannan ya kasance akan tafarkin shari'a? Sai a ce a'a.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون.
Ko kuma kana zaton cewa yawancinsu suna jin abin da ake faɗa jin karɓa ko kuma suna hankaltarsa?
إن هم إلا كالأنعام.
Ga su ba su kasance ba sai kamar misalin dabbobi a cikin batansu.
بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce su ne mafiya ɓacewa ma daga dabbobin.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل.
Duba mana zuwa Ubangijinka kaga ya Allah yake mika inuwa tana karuwa da kaɗan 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 har ta zama kuma ba a ganin ta idan aka zo muntasafu shams.
ولو شاء لجعله ساكنا ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Allah da ya ga dama da sai ya sanya wato inuwan nan ta kasance a tsaye wuri ɗaya, sannan sai muka sanya rana ta zama dalili kan samun inuwa. Idan ba rana ba za a ga inuwa ba.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Sannan muka dinga janye inuwan nan a hankali zuwa gare mu, janyewa kaɗan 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 bayan hudowar rana.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا.
Sarkin da ya sanya muku dare lokacin samun sutura gare ku, sannan ya sanya muku bacci hutu ga jikunanku.
وجعل النهار نشورا.
Ya sanya wuni lokacin daidaituwa ku don neman arzikinku.
وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
Shine sarkin da ya aiko iskoki don su kasance masu daidaituwa kafin saukar rahaman nan tasa ta ruwan sama gare ku.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Saukar da ruwa mai tsarkakewa daga sama.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Saukar da wannan ruwa domin mu dinga raya ƙasa busasshiya da wannan ruwa, sannan mu dinga shayar da dabbobi daban-daban daga abin da muka halitta da mutane masu yawa daga wannan ruwa.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا.
Wallahi mun dinga rarraba wannan ruwa tsakaninsu don su dinga wa'azantuwa suna gode wa ni'imar Ubangiji.
فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Yawancin mutane sai suka ƙi ba da gaskiya da Allah, wato maimakon su gode wa wannan ni'ima da ya musu, su ce sun gode wa Allah da ya ba su wannan ni'ima daga gare shi, sai kuma suke cewa wannan ruwa da ake musu ya zo ne da nau'i kaza na tauraro, a ce ko jabaha ko harsan ko wani abu na tauraro, sai a mai da abin zuwa gare shi maimakon a mai da shi zuwa Allah subhanahu wataala.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Da mun ga dama da sai mu aiko manzo mai wa'azi a cikin kowane mutanen alƙarya na duniya.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Kada ka dakata kafirai ya sallallahu alaihi wasallam cikin san zuciyarsu, ka dinga jayayya da su da Alƙur'ani jayayya mai girma.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج.
Shi ne sarkin da ya saki koguna guda biyu suna gudana a cikin matafiya guda ɗaya, amma kuma a tsakiya sai raba su biyu, wannan mai tsananin zartsi a cikin zartsinsa, wannan kuma mai daɗi, mai ƙarfin daɗi a cikin daɗinsa.
وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Sanya tsakaninsu wani mai tsarewa na ikon Allah, wannan mai zartsin nan ba zai zo ya zama ya cuɗanya da wanda yake mai daɗin ba, mai daɗi ma ba zai zo shiga cikin mai zartsi ba. Wannan aya ga ta nan yanzu ana ta ganin ta a duniya. A ga kogi, akwai kogin da ana tafi wani zai zama kamar misalin kamar Nil na Misira. Akwai al'abyadu, akwai al'azraq. Idan mutum ya je Sudan, a gadan nan ta Khartoum mai rabawa tsakanin Omdurman da Khartoum, akwai irin wannan aya tana nan. Za a ga ruwa ya taho a cikin matafiya guda ɗaya, amma wannan ja, wannan kuma shuɗi, kamar an sa zare a raba tsakaninsu. To Allah yana cewa shi ne yawan nan. To akwai inda za a gani kuma a cikin koguna a duniya da dama mutane suna zuwa ganin wannan ayar a cikin jiragen ruwa, wasu ma suna ɗauko irin wannan ayar gata a kanta, suna kanta, suna kan jirgin, sun tsallaka inda wannan kala yake sun shiga cikin wata kala, suna ɗauko a waya. Duk muna da shi a cikin wayoyi, ana ta turawa, ana ganin waɗannan mamakai na Ubangiji. Allah ya tura asali duk inda ga wannan to ƙudurarsa ce, ikonsa ne.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا.
Allah ne sarkin da ya halicci mutum daga ruwan maniyyi, sai ya sanya shi ma'abucin nasaba da kuma surukuta.
وكان ربك قديرا.
Ubangijinka ya kasance mai iko ne kan komai.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم.
Suna bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba ta amfana musu komai, kin bautar baya cutar da su da komai.
وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Kafiri ya kasance mai taimakon shaidan akan kansa ga ubangijinsa.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Ko ka ba ya annabi sallallahu alaihi wasallam sai dan ka zama mai albishir ga mu'minai da aljanna, mai gargaɗi ga mai kafircewa da wuta.
قل ما أسألكم عليه من أجر.
Sai ne ban tambaye ku lada bisa yi da aike na ba.
إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Sai dai wanda yake nufin ɗaukan mataki, ɗaukan tafarki zuwa mahalicinsa, to shine sai ya riƙa ya nemi yardar Ubangiji.
وتوكل على الحي الذي لا يموت.
Ka dogara ga Allah sarki rayayye wanda baya mutuwa.
وسبح بحمده.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiya, suka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi.
وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Wallahi Allah ya isa masani da sanin zanuban bayansa.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Shi ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin gwargwadon kwanaki guda 6, sannan kuma ya daidai kan al'arshi daidaito da ya zama wadda ta kamace shi, wadda shi kaɗai san irin yadda take.
الرحمن.
Shi ne Ubangiji Ar-Rahmanu.
فاسأل به خبيرا.
Ya kai mutum, ka tambayi wanda ya san Allah Ar-Rahmanu, ya baka labarin irin da Ar-Rahmanu yake.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟
In ce da su ku yi sajada ga Allah Ar-Rahmanu, sai su dinga cewa wane ne Ar-Rahmanu din?
أنسجد لما تأمرنا وزادهم.
Su dinga cewa ba za su yi sajada ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su ba. Wannan kira da ake musu kuma sai ya ƙara musu nisa ga barin gaskiya.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Sarki ya tabbatar wa Allah, sarkin da ya sanya burjai guda 12 a cikin sama, sannan kuma ya sanya a cikin ta ɗin dai ya sanya wato fitila mai ƙarfin haske da kuma rana kenan, da kuma wata mai haske mai sanyi.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Shi ne sarkin da ya sanya dare da rana kowanne yake wakiltar ɗan uwansa a cikin wasu lokatai ga wanda yake son wa'azantuwa ko kuma yake nufin gode wa ni'imomin Ubangiji.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. نعم.
Bayin Ubangiji Ar-Rahmanu su wane ne su? Bayin Allah Ar-Rahmanu su ne waɗannan da suke tafiya a doron ƙasa suna cikin nutsuwa da ƙasƙantar da kansu ga Ubangiji. Idan waɗanda suka jahilci halinsu sun zance da su, sun gaya musu mummuna, sai su dinga cewa ba za mu gaya muku mummuna irin yadda kuke gaya mana ba. Su ne waɗanda suke kwana suna masu yin sajada ga Ubangijinsu, suna tsaye suna gaisuwa ga Allah. Su ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, ka kawar da azabar jahannama gaburanmu. Lallai azabar jahannama ta kasance lallai ga wanda baka kawar da ita gaburansa ba. Lallai jahannama ta mugusta matabbata, ta mugusta gurin zama. Su ne waɗannan da idan sun tashi ciyarwa a bisa iyalinsu ba sa ciyarwa gaba ɗaya, ba su rage wa kansu komai ba, sannan ba sa ƙoro su hana iyalan nan nasu abin da ya kamata gare su. Su ne waɗanda suna suke ciyarwa tsakanin kame hannu da kuma ciyarwa da yawa a tsakanin iyalan nan nasu. Su ne waɗanda ba sa bauta wani Ubangiji, sannan ba sa kashe ran da Allah ya hana kashe ta sai da haƙƙin nan nata. Su ne waɗanda ba sa zina, sannan wanda duk ya aikata wannan mummunan aiki zai ga mummunan sakamakon nan nasa. Za a ninninka masa azaba a ranar alkiyama, sannan zai dawoma a cikinta yana abin wulaƙantawa. Sai dai waɗanda suka tuba suka ba da gaskiya da Allah suka aikata aiki managarci, waɗannan ne Allah yake musanya miyagun ayyukansu zuwa kyawawa ran alkiyama. Ubangiji ya tabbata mai yawan gafara mai rahama ga bayinsa. Wanda duk ya tuba ya aikata aiki managarci, lalle Ubangiji zai karɓi tubansa kuma zai mai da aikinsa zuwa gare shi. Su ne waɗanda ba sa yin shaidar zur, shaidar ƙarya kenan. Idan aka umarce su, in sun wuce ta gaban inda ake zance na ɓatanci na rashin ladabi, sai su wuce suna masu kunnen gawa a gare shi. Su ne waɗanda idan ake musu wa'azi da ayoyin Ubangijinsu Ba suke faɗuwa suna yin wato suna idan aka yi musu wa'azi da Allah, aka tunatar da su da Alkur'ani, ba sa kaucewa suna masu kurmucewa, suna makafi gaban abin da ake faɗa musu. Su ne suke cewa, Ubangiji, muna roƙon ka ba mu daga cikin matayenmu, daga zuriyoyinmu, ka ba mu sanyi idaniya da gaskiyansu, ka sanya mu limamai a cikin tsoron a cikin biyayyar Ubangiji Madaukakin Sarki.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Waɗannan ababen sifantawa da waɗannan sifofi su ne ake saka musu surayen bene a cikin aljanna saboda jure su akan biyayya ga Allah, sannan suke gamuwa da Ubangiji, suke gamuwa da Allah da ta gaisuwa da aminci da gare shi.
خالدين فيها.
Suna masu dawoma cikin wannan aljanna da kuma gaisuwar mala'iku.
حسنت مستقرا ومقاما.
Wannan makoma ta su ci aljanna ta kyautata matabbata, ta kyautata gurin zama gare su.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Ce ne musu, idan ba don addu'a ku ba, da Ubangiji na bai kula da ku ba.
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Lallai kun karyata da ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da su, da sannu muku azaba zai kasance lallai.